Kenan in kuka natsu da kyau, wannan hadisin daidai yake da abin da annabi ya gayi cewa fitinar wannan al'umma abu ne guda biyu: almalu wan nisa'u. Duk wanda ka gwada shi a biyu ɗin nan kaga ya tsira, ka cire mai hulla ka aji. Kai ta zura mai kuɗi, kai ta gwada shi da kuɗi, kaga bai yaudare ka ba, an ba shi amana bai ci ba, an ba shi bashi ya maido, an saka kuɗin al'umma a hannun shi ya sarrafa, ya raba su, ya sarrafa su da adalci, bai yi zalunci ba, to wannan ya tsira a jaraba ta farko kenan. Na biyu, haɗa shi da nisa'u. Kun san nisa'u? Humun nisa, hunnan nisa'u. In dai ka ce mace, to kawai mace, kar ka huce nan inda mace. Ku duba Allah da wata hikima, asulin ma inda aka cira aka yi mace karkatacce ne, shi ne haƙarƙari a waza karkatacce ne, kuma abu ne mai rauni. Kuma mace ba ta yi maka sai ta zan mai rauni. In ta zo ta nuna damtse, to za ka make ta ka huce. Amma da ta zo ta nuna shagwaban, ta hada da kisisina da idigami da ikilabi irin na mata, to shi kenan ta gama da kai. Shi yasa ni na mamakin matan nan masu cewa wallahi mazan suna da taurin hannu. Sai in rasa su mazan ne adda wani irin maza ne, ko ku matan ne wani iri. Mace ta kasa amso kuɗi a hannunka, la haula wala quwwata illa billah. Mace fa aka ce, sai ka rasa ita ce ba ta da formation din na mata, shi yasa ta kasa karɓo kuɗi a hannunka, ko kai ne kangararren da shaidan ma na fama da kai. Shi na abun mamaki.
Wallahi wani namiji tondi na. Wallahi wani namiji tondi na ba mace ba.
Shi ne abun mamaki. Tun da yanzu kaga ya ishin mace, kun san mace wani lokaci yadda ka san yan fina-finan Hausa take, ta ga damar ta kirkiro ma kuka yanzu yanzu. Ba ni kaza, ya ce babu, yanzu ba za ka bani ba, zan bai kawai sai ta haushi da ku. Na rabu da uwaye na saboda kai, na zo na tsufa gidanka, wayo kaza kaza kaza. Dan abu ka sai ka ce kai sanyi, sai ya haƙuri, ya haƙuri. Salon da yawa ne ma. Shi yasa ni in na ga wanda mace ta ce mai taurin hannu ne, to na shafa mai lahiya. Saboda me? Tsaurin yayi yawa. Ku duba annabi cewa ya alaihi salatu wasallam ya ce bai ga mai raunin hankali ba kamar mace mai raunin hankalin da ke iya gallabar namijin da ana ji da shi wajen kaihin hankali da rishin wasa. Yace mace ce ke iya gallabar shi. Haka Allah ya yi su. Mai raunin da baka iya yaƙi da shi shine mace. An fahimci wannan? Yawa, shi yasa kar ka rudu ka cewa kai ka hai ƙarhin mata, wallahi a hankali. Kashi dai wannan al'azizu ya ce inna kai da kunna, shi ya san mi ya gani, shi yasa yake haka. To mutane da yawa a nan suke faɗuwa, ko dai wajen dukiya, abin da yake so ya ci, ya sha, ya saka, ko kuma ɓangaren zina, daga mutum yana ta zina da sauransu. Ai shi yasa kuka ga Allah ya keɓance waɗansu bayin shi da wata falala da cewa duk mutumin da mace ta neme shi ya yi zina da ita ya ƙiya, to a lahira ba za a bar shi ya sha rana ba, saboda abun a nan ya sha ranar ai, ko ba haka ba? Ka dubi annabi ce ya yi imra'a zat mansib wa jamal, mace mai daraja, yar manya, mai kyau, son kowa, kin wanda ya rasa, tana da kuɗi, ta ja ka daga kai sai ta ruhe ko'ina. A ɗabi'ance galibi namiji ke neman mace, ita kuma sai ta nemo ka, ka ce mata inni akhafu Allah rabbal alamin, ni Allah nake jin tsoron, bai aikata wannan abin da kike so. To annabi ya ce gobe kiyama sai a kira ka, sa ka inuwa al'arshi, ba za a bari ka kuna ba. An fahimci wannan? To shi yasa annabi ya ce waɗannan ababe biyu da yawa da ke zuwa huta suke kai su. Kenan kowa ya saita son kuɗin shi, kuma kowa ya saita son matan shi. Duk wanda ya ce maka bai son kuɗi, ko ustazu ne, ƙarya yake. Haka Allah ya halicci ɗan adam. Wannan shi ma mun yi bayani cewa ɗan adam har ya tsufa yana son kuɗi. Haka duk wanda ya ce maka bai son mace, ko ustazu ne, ce ƙarya yake. Ba ya zo a hadisi ba, hubbiba ilayya min dunyakum at-tibu me wan nisa. Kenan zancen cewa baka son mace, malam, bai ma taso ba, bai taso ba. Amma mutane sun yi juna wayo, wani yana son kuɗin har ya nuna kamar shi mahaukaci ne, har ya ci haram ya ci halal, wani ma haram ɗin ma tsoron shi take.
Saboda a wajen shi alhalalu ma halla fil yad, abinda duk ya haɗo hannu to halal ne. An fahimci wannan?
Wajen shi a gwada mai shi ne yake haram.
Ya ce haram, kaji wai malaki wani ce wai a gwada mai haram din ina take, a gwada mai ita a gaimi zai waru. To haka ɓangaren mata, kada ya zamanto son matan ka yasa har ka huce iyaka. Yanzu ka samu mutum, yanzu akwai wanda kawai aure yake yana saki. Wani wanda yadda yake canza riga haka yake canza mata. Ya auri wannan bana, in ka dawo shekara kuwa na ina wancan, ka ce kai tsohon batu kake, bayan ta ma biyu na yi. Wannan bala'i ne, bala'i ne wannan. Ko har ta kai inda mutum yana zina, wannan dai dukkan shi bala'i ne. To sai mu kwana, ku bari mu shigar da wannan hadisin guda, sai mu tashi akan gaba. Yace wa fi sahihi